على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mu koyi karatun Alkur'ani. A lokacin da ya gabata mun fara magana akan idgami, wato a cikin siffofi waɗanda suke rabuwa da harafi, wani lokacin kuma su haɗu da shi. Wannan ya zo ne bayan mun kammala siffofi waɗanda suke ba sa rabuwa da harafi, wato alhurufu dhatiya kenan. Yanzu kuma muna cikin as-sifatil aradiyya, wanda muka fara wancan lokaci da ya gabata, muka fara da idgami. To a wancan lokaci din mun fara bayanin shi idgami din cewa shine shigar da wani abu cikin wani abu a cikin a lugance kenan a yaren Larabci, ko kuma a ce cakuɗa wani abu cikin wani abu. To wannan kenan. Sannan mun yi bayani akan cewa a tajwidance shine ana magana ne akan, ko kuma shi idgami shine shigar da harafi mai ɗauri cikin mai wasali a cikin wasu sharuɗɗa waɗanda dole ne sai da su, wanda za mu je a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala. Sannan idan aka haɗa wannan mai ɗauri da kuma mai wasali, za su zama kamar tamkar harafi ƙwaya ɗaya kenan, sai a karanta shi kamar harafi ɗaya. To wannan kenan a gurguje abin da muka kawo. Sannan daga cikin Alkur'ani mai girma, kamar yadda za mu gani a cikin wannan aya, wa idha ja a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa idha ja'ukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bih. Nan qad dakhalu da dalun da dal a misali kenan. Wannan dalun ɗin na farko yana da ɗauri ne, mai ɗauri ne. Wannan kuma na biyu yana da wasali. Saboda haka sai aka shigar da wannan cikin wannan a karance kenan. Saboda haka na biyun aka sa masa shadda, sai suka zama kaman harafi guda. Hakanan kamar yadda za mu gani a cikin wannan aya mai tsarki, fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa. Fahal wajadtum, dal aka shigar da shi cikin ta, ba a ce fahal wajadtum ba, sai aka ce fahal wajadtum. To wannan kenan misali. To abinda za mu shiga a wannan darasi namu insha Allah na yau shine rabe-raben shi idigami. Idigami ya rabu gida uku, ko ya kasu kaso uku. Muna da almutamathilan kamar yadda muka faɗa a baya, muna da almutajanisan, muna da almutaqariban. Almutamathilan shine ka shigar da harafi cikin irin ɗan uwansa, kamar yadda muka kawo qad dakhalu. Sannan muna da almutajanisan. Mutajanisan su ne wanda suka haɗu a mafita da siffa, amma kuma sai suka ɗan saba a wasu daga cikin siffofi, ko da siffa ɗaya ce ta raba su a cikin siffofin da muka wanda suka gabata na haruffa. To wannan ana ce in aka shigar da ɗaya cikin ɗaya za a ce masa almutajanisan. Sannan kuma almutaqariban su ne wanda suka yi kusa a mafita. To wannan gabaki ɗayansu ɗaya bayan ɗaya insha Allahu ta'ala za su zo mana. Abu na farko shine ya yake kasancewa shi idgami mutamathil. Shine ya ce wa zalika idza ittafaqa al-harfan makharajan wa sifatan, wa bi ibaratin ukhra an yatakarrara al-harfu nafsuhu. Shine harafi in aka shigar da shi cikin dan uwansa irin shi, ko kuma da wata ibara din ko da wata magana din, a ce harafi ya maimaitu a kan kanshi. To wannan kenan shine batun shi idgami wanda yake almutamathilain ne, wato shigar da haruffa cikin irin yan uwansu.
Mithlu alba wa ba'daha ba, bayan ta ba ta zo. Hakanan atta ba'daha ta, sawa'un akana hadha tikrar fi kalimatin wahida ko kuma wa au fi kalimatain. Wannan kenan. Wato shi wannan al-idgham al-mutamathilain yake cewa harafi irin shi ya zo bayan shi kuma daidai ne ko a cikin kalma ɗaya ko kuma a kalma biyu. Kamar yadda za mu gani, za mu ga cewa shi yakan zo a kalma ɗaya wani lokaci shi idgami gaba ɗaya, sannan kuma wani lokacin yakan zo a cikin kalma biyu. Wato harafin da za a shiga ya kasance a ƙarshen kalmar farko, wanda za a shiga cikin shi kuma ya kasance a farkon kalma ta biyu. Kamar yadda za mu gani cikin wannan fi kalimatin wahida, a cikin kalma ɗaya, aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Yudrikumul maut, yudrikumul maut. Saboda haka kaf ɗin wannan ta farko, wannan kaf ta farko sai aka shigar da ita cikin wannan ta biyu, sai ya zamanto a karatu zai zamanto kamar ba a rubuta shi bane ba, inda ce wanda ya ji ka karanta idan ya tashi rubutawa, inda bai san ka'idojin cewa an shigar da wani cikin wannan, to zai rubuta kawai kaf ƙwaya ɗaya ya mata shidda. To wannan kenan. Sannan a cikin wannan aya, kamar yadda za mu sake gani, wa may yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Wa may yukrihunna, a cikin wannan ha an shigar da ita cikin ha'un yar uwarta. Kamar yadda za mu gani cikin wannan, za mu ga cewa wannan ha an shigar da ita cikin yar uwarta, yukrihunna. Kuma wannan da wacce ta gabata, wato wannan yudrikum, to za mu ga cewa duka a cikin kalma ɗaya ne, da wanda aka shigar da wanda kuma aka shigar a cikin shi, wannan kenan. Sannan a cikin fi kalimatain, a cikin kalma biyu, misal kalla bal la tukrimunal yatim, bal la tukrimunal yatim. Wannan lam an shigar da ita cikin wannan lam yar uwata, saboda haka sai ya zamanto ya zama kamar lamun ɗaya ce kenan aka yi mata shidda. Wannan a cikin kalimatain. Hakanan za mu gani fama rabihat tijaratuhum cikin wannan aya mai tsarki, fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. A karatu ana karanta ne fama rabihat tijaratuhum, ba ana cewa fama rabihat daban ba kuma tijaratuhum daban ba. Saboda haka ana shigar da su ita wannan ta a cikin ta. Sannan idan muka ɗauka za mu ga kamar zalika bima asau wa kanu ya'tadun. Asau wawun, wa kanu ya'tadun shi ma wawun an shigar da shi cikin wata wawun ɗin. Sannan kamar za mu ga walladhina awaw wa nasaru, walladhina awaw wawun, sannan wa nasaru kalmar gabanta ita ma an shigar da ita ta zamanto kamar abin nan ɗaya ne. Haka wannan aya wa idh istasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi'asaka al-hajar, idrib bi'asaka al-hajar. Wannan kalma biyu, kalmar farko ba, kalma ta biyu ba, a farkonta an shigar da wannan ba cikin ba, wannan kenan. To wannan shine abin da ya shafi idgami wanda yake almutamathilain, wato shigar da harfa cikin yan uwansu, ko kuma a ce harafi irin shi komi da komi ya maimaitu, babu bambanci na siffa ko na mafita. To wannan shine ƙarshen shi wannan idgami a taƙaice, wanda yake fitowa daga cikin mafita ɗaya, siffa ɗaya, ba tare da bambanci ba, wanda a istilahin ilmin tajwidi ake ce masa idgamul mutamathilain. To abu na gaba a cikin rabe-raben idgami, kamar yadda muka ce sun kasu kaso uku ne. Na biyu shine idgamul mutajanisain, yani idgamul harfainil mutajanisain, shigar da harfa waɗanda suke mutajanisain ne. To menene harafi mutajanisain? Shine ya ce wa humal harfanil muttafiqani fil makhraj al mukhtalifani fi sifatin aw akthar. Shine idgami wanda yake harfan guda biyu sun haɗu a mafita, gaba ɗaya mafitarsu ɗaya ce, Sannan kuma sun rabu a cikin sifa ɗaya ko kuma sifa fiye da ɗaya. Kamar yadda muka yi a baya, mun ga cewa mafi yawancin haruffa suna haɗuwa a cikin siffofi. Misali, za mu ga wani harafin ya haɗu da wani harafin a cikin siffa fiye da uku, wani biyu, wani biyar ma. Saboda haka, amma yayin da wata siffa ƙwaya ɗaya ta raba su, wato asifatil mumayyiza kamar yadda muka faɗa, to wannan zai zamanto ya raba su, yanzu sun zamanto kenan almutajanisan. Inda ba a samu ba, za su zamanto abin da ya gabata wanda yake mutamathilan ne, amma yanzu sun zama mutajanisan. Saboda haka hukuncin idgamin su zai zamanto shi ma hukunci ne daban wanda ya saba da su abin da ya gabata. Sannan a nan yake cewa wa yakunu hadha al-idgham fi kalimatin wahida aw kalimatain. Shi ma wannan yakan iya kasancewa a kalma ɗaya ko kuma a kalma guda biyu. Kamar yadda za mu gani, shi wannan idgami ɗin ya kasu, shi idgamul mutajanisain a cikin Alkur'ani mai girma ya zo ne yana da raba-raba kamar gida bakwai. Wato in an shigar da wannan harafin cikin wannan, wannan cikin wannan, za mu zo ɗaya bayan ɗaya za mu gani yadda suke. Na farko shine an yakuna mudghamu dalan wal mudghamu fihi ta'an. Wannan kenan da dal da ta. Yanzu ka ga da can muna magana dal da dal ne, ta da ta, ba da ba, amma yanzu muna maganar harafi da kuma wani harafin daban. Saboda haka idan muka ɗauki dal da kuma ta, za mu ga cewa suna da mafitarsu ɗaya ce, da ta, da ta, ad at, za mu ji mafitarsu ɗaya ce. Amma siffofinsu za mu gani cewa shi kamar dal yana cikin hurufu shidda, amma ta baya ciki. Saboda haka wannan ko da iya wannan ne ya zamanto wannan shidda muka ce iska ba ta fitowa lokacin da ake faɗin su, wato harshe yana tokarewa ya hana iska fitowa, amma kamar irin ta tana fitowa. Saboda haka wannan ɗaya daga cikin siffofi da suka raba su. To a nan ne suka zamanto harufai waɗanda suke mutajanisan. Gashi nan a cikin misali, addal fitta fi kalimatin, kamar yadda muka ce dama suna zuwa kalma biyu da kuma kalma ɗaya. To yanzu a cikin kalma ɗaya, misali wannan kalmar ta hasattum cikin suratu Yusuf alaihi salam, fama hasattum fadharuhu fi sumbulihi. Nan dal an shigar da shi cikin ta, ba a ce fama hasadtum ba, sai aka ce fama hasattum, sai zamanto kaman ta da ta, kaman an shigar da wannan dalin din cikin ta ba tare da ita dal din ta karantu ba. Duk da cewa a rubutu za mu ganta a rubuce an bata ka'idar ta saboda kada ma'anoni su ringa bacewa. Saboda haka a rubuce tuqra'u hasattum, inda zaka baka kalli Qur'ani ba ga yanda zaka ji an karanta nan wanda yake a wannan kala din hasattum, wannan kenan. Amma a cikin Qur'ani zai zamanto hasadtum din ne, amma kuma karantawar hasattum ne, an shigar da harafin dal cikin ta. Wannan kenan. Sannan cikin fi kalimatayin, a cikin kalmomi guda biyu, qad tabayyana, asalin shi qad tabayyana ne kamar yadda muke gani, qad tabayyana rushdu min al-ghayy, sai aka shigar da dal cikin ta, sai zamanto tuqra'u za a karanta shi qad tabayyana kamar wannan wanda ake gani. To wannan kenan dangane da shi wannan kisimi na farko a ƙarƙashin idgamul mutajanisain. Kamar yadda muka ce za mu kawo shi sura ko kuma siga kusan guda bakwai ce a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan siga ta biyu shine an yakuna almudghamu ta'an wal mudghamu fihi dalan. Yanzu kuma bil aks, yanzu sabanin wancan na farko. Yanzu wancan da an shigar da dal ne cikin ta, amma yanzu kuma za a shigar da ita ta ɗin ne cikin dal. Shine kamar yadda za mu gani na addal fitta fi kalimatayn, a cikin kalmomi biyu za mu gani athqalat da'awa, falamma athqalat da'awa Allah rabbahuma. A nan ba za a ce falamma athqalat da'awa Allah ba a cikin karatun Alkur'ani mai girma. Za a karanta shi ne yaya? Athqalat da'awa Allah, Falamma athqalat da'awa Allah rabbahuma. To wannan kenan dangane da ita siga ta biyu. To siga ta uku wacce za mu gani a nan shine an yakuna al-mudghamu ta'an wal mudghamu fihi ta'an. Yanzu kuma za a shigar da harafin ta a cikin harafin ta, amma a nan zai zamanto kaɗai a cikin kalma biyu ne. Atta fiddal fi kalimatain fa'amanat ta'ifatun, sai a ce a karanta fa'amanat ta'ifatun. Fa'amanat ta'ifatun min bani Isra'ila wa kafarat ta'ifa. Dangane da shi abin da ya shafi siga ta uku kenan. Sannan za mu iya ganin kamar qalat wa qalat ta'ifatun min ahlil kitabi, qalat ta'ifatun, sai a ce qalat ta'ifatun. Wa kafarat ta'ifa, wa kafarat ta'ifa, sai a ce wa kafarat ta'ifa. Siga ta uku kenan. Sai siga ta huɗu. Ita siga ta huɗu shine idza an yakuna al-mudghamu ta'an wal mudghamu fihi ta'an, a shigar da ta cikin ta, akasin wanda ya gabata kenan. Shi a nan waɗancan da suka gabata idgham siga guda uku wanda suka gabata gabaki ɗayansu idgham kamil ne, wato ana shigar da shi gabaki ɗaya harafin, babu wani sawu nashi ko alamar shi da take ragewa ana ake jinta a karatu. Amma wannan da za mu karanta yanzu, shi ana shigar da shi amma naƙis ne. Wato naƙis ana abin da ake nufi da naƙis shine shi harafin da aka shigar da shi ɗin akwai wani abu nashi daga cikin siffofin shi da suke ragewa, ba sa shigewa cikin harafi na biyu ɗin. Saboda haka za mu gani a nan shine ce ai baqa'u sifatai al-isti'la wal itbaq min at-ta fi natijil idgham. Kamar yadda muka faɗa a cikin abin da ya gabata cikin hurufin harufai na isti'la'i waɗanda muka yi a cikin siffofin da ba sa rabuwa da harafi, mun ce ta, harafin ta yana cikin harafin isti'la'i, sannan kuma yana cikin harfa na itbaq, sifa itbaq. Mun faɗi kuma mun yi bayani menene isti'la, mun ce kumbura, itbaq shi ma harfin da ake kumbura guda huɗu daga cikinsu, a cikinsu akwai ta. To yana harshe yana liƙewa, yana hana iska fitowa lokacin faɗin shi. To saboda haka wannan ta ɗin lokacin da aka shigar da ita cikin ta, to ba tana shigewa ne duka ba, ma'ana wasu daga cikin siffofin nan nashi kamar itbaqi da kuma shi isti'la'i suna raguwa. Kamar misali basatta, la'in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak. Anan basatta ana shigar da ta cikin ta, a ce basatta, amma ba basatta kawai ake cewa ba. Akwai wannan itbaq ɗin da kuma isti'la suna ɗan fitowa kaɗan, ana ɗan jin su lokacin da za a yi shi wannan idgami. La'in basatta ilayya yadaka litaqtulani, basatta ba a cewa basatta kawai. Hakanan farrattum, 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 ana shigar da ta cikin ta, ba farrattum ba, farrattum. Saboda haka wannan ɗan itbaq ɗin da wannan isti'la ɗin yana ragewa. Hakanan ahattu, ahattu bima lam tuhit bi, ahattu. Wannan kenan dangane da shi wannan idgami wanda muka ce masa shi naƙisi ne ba kamil ba, ma'ana ba a shigar da komi da komi hatta siffofi ba, a wasu daga cikin siffofin ɗin suna ragewa ana jin su. Wannan kenan dangane da shi kuma siga ta biyar, wato wannan mun yi siga ta huɗu ne. Siga ta biyar shi ma an yakuna al-mudghamu zalan wal mudghamu fihi dha'an. Wannan Fa innal harfaini yudgamani idgaman kamilan, shi ma wannan idgami ne kamil kamar waɗancan ukun da suka gabata kafin na huɗu ya zo. Shine kamar yadda za mu gani a nan, atta fitta fi kalimatain idh zalamu, walau annahum idh zalamu anfusahum, ba za a ce walau annahum idh zalamu ba, idh zalamu, sai dai a ce idh zalamu, kamar shi zal ɗin na farko a wannan kenan kamar babu shi. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uk, sai kuma idh zalamtum, idh zalamtum, idh zalamtum, sai a shigar da zal cikin za, idh zalamtum. Sannan za mu iya gani, na'am, to wannan kenan kamar yadda muka ji cewa shi ma idgham ne kamil ba tare da wannan ba. Walai yanfa'akumul yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Siga ta biyar kenan. Sai kuma siga ta shida, shi kuma an yakuna al mudghamu tha'an wal mudghamu fihi dhalan. Abinda za a shigar tha, wanda za a shigar da shi dhal. Fa innal harfaini yudghamani idghaman kamilan, shi ma a nan ana shigar da su shigarwa ga baki ɗaya. Nahwu yalhadh dhalika, famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu bi ayatina. Sai a ce yalhath dhalika, ba za a ce yalhath dhalika ba. Saboda haka duk in muka duba waɗannan harfan kowanne da wanda ake shigarwa da wanda ake shigarwa a cikin shi, za mu ga cewa gabaki ɗayansu mafitarsu ɗaya ce, amma kuma sun ɗan rabu a wata siffa. Mafi yawancin siffofinsu wasunsu a iri ɗaya ne, watakila wata siffa ɗaya ce ta raba su, wata biyu ce ta raba su. Wannan kenan. Wannan kuma wannan yalhad zalika, idgamun tha cikin zal a cikin Alkur'ani mai girma shine kawai wannan mauridi din, wato wannan wuri din a cikin wannan sura mai albarka ta Araf, suratul Araf, shine aka samu idgami na tha a saka shi cikin zal. Wannan kenan. To sai dangane da siga ta bakwai. Ita siga ta bakwai shine idan an yakuna al-mudghamu ba'an wal mudghamu fihi miman, wanda za a shigar ya kasance ba za a shigar da shi cikin mim. Fa innal harfaini yudghamani idghaman kamilan, anan ana shigar da waɗannan harfa idgami kamil, wato kamar yadda sauran suke banda siga ƙwaya ɗaya wacce take ta huɗu. Sannan ma'a hukumil gunna nahwu irkab ma'ana, irkab ma'ana. To anan ba za a ce irkab ma'ana ba, sai dai a ce irkam ma'ana. Ya bunayyar kam ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ya bunayyar kam ma'ana cikin suratul. Shi ma wannan maulidi din, wannan guri na idgamun ba cikin mim, to shi kadai ne a cikin Alkur'ani mai girma a cikin wannan sura mai tsarki ta Hud. To wannan kenan. Sannan akwai ɗan saɓani na wasu malaman tajwidi ɗin wanda suka nuna za a iya yin izharinta, ma'ana ba idgaminta ba, za a iya bayyana ta, za a iya cewa irkab ma'ana, ya bunayyar kab ma'ana, a yi mata kalkala. To amma dai mashhuri da kuma abin da aka fi tafiya a kan shi shine irkan ma'ana, za a yi idgam ba cikin mim. Sannan akwai wata ishara kaɗan, wannan alkhattul Uthmani ana ɗauke, ba a sanya alama akan shi harafin da za a shigar. Idan muka duba za mu ga dukkan sukunin su ba a ɗora ba gabaki ɗayansu da waɗanda suka gabata, yalhath misali, izzalamu zal ɗin, basatta ta ɗin, da kuma Duk dai abubuwan da suka gabata za mu ga cewa gabaki ɗaya harfan da aka shigarwa ɗin, za mu ga cewa ba a shigar da, ba a ɗora alamar sukuni a kansu, sai dai a ɗora alamar shidda a kan harafin da shi za a shigar ɗin a ciki, sai ya zamanto idgam kamil kenan. Amma wannan kenan. Shi kuma idgam naqis akan harafin da ake shigarwa ɗin, to ba a ɗora shidda. To wannan kenan. Kamar yadda idan muka koma a siga ta huɗu za mu gani wannan farrattum ɗin nan, ta ɗin ba a ɗora mata shidda ba, a hattu ta ba a ɗora mata shidda ba, saboda naƙis ne a nan ba a ɗora shidda ba. Amma wanda suke kamil ne, kawo wannan izzalamu, in muka duba za ɗin wanda aka shigar a cikin shi, za mu ga yana da shidda. Izzalamu, izzalamtum, wannan kenan. To a taƙaice akwai khulasa ko kuma ɗan jadawali wanda yake ya zo da dukkanin abin da muka yi na shi wannan idgam ɗin na almutajanisan. Shi ne nan aka kawo al-makhraj, kamar yadda za mu gani ana al-makhraj, al-mudgham, al-mudghamu fihi amthila, mafita, haruffan daga ina suke fitowa, sannan wanne ne aka shigar, sannan wanne ne aka shigar a cikin shi, da kuma misalan da muka kawo nan. Annata'iyya su ne haruffan da suke fitowa ta gaban harshe da kusa da ganda, ƙarshen ganda, su ne kamar dal. Wannan shine aka shigar cikin ta, dal fitta. Misalin shi qad tabayyana wa qad ta'lamuna, qad ta'lamuna anni rasulullah ilaikum, hasadtum, tawa'adtum, rudittu, rudittu, ba za ce rudittu ba, rudittu. Wannan shine a cikin dai nata'iyya din, hurufin al-hurufin nata'iyya ta a cikin dal, athqalat da'awa, ujibat da'awatu kuma amana, fa amana ta'ifatun, qalat ta'ifatun wa kafara ta'ifa. Sannan ta a cikin ta, basatta, farrattum, ahattu. Sai zal cikin lathawiyya kenan, al-huruful lathawiyya, zal cikin za, tha cikin zal, misalin zal cikin za, idh zalamu, idh zalamtum. Wannan kuma misalin shi yalhath zalika, yalhath zalika. Sannan sai mafita ta ƙarshe shine baina shafataini, ba da mim, kowanne har da ba da mim harfa ne na leɓɓa, ma'ana tsakanin leɓe guda biyu suke fitowa. Saboda haka sai ya zamanto idgam ɗinsu irkan ma'ana. A nan kenan muka kawo ƙarshen shi wannan idgamu wanda yake almutajanisaini ne. Sai abu na gaba za mu yi magana akan idgamul mutaqaribain, idgamin harfa waɗanda suke kusantar juna, mutaqaribai ne, wato sun kusanci juna a mafita. Insha Allah a nan lokacin mu ya ƙare. In Allah yadda a lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban rabe-raben shi wannan idgami har zuwa mu kammala shi kuma mu shiga wani abun insha Allahu ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول